Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake kasancewa tare da mu da ku a cikin wannan shiri namu na ƙalubale. Shirin da ke zagayawa lungu da saƙo domin jin irin ƙalubalen da al'umma suke fama da shi a cikin rayuwarsu. A wannan mako muna tare da Hajiya Karima Ajuji Muhammad, ɗaya daga cikin iyaye mata, wacce ta labarta mana irin ƙalubalen ta fuskanta a rayuwarta.
Sunana Karimatu Ajuji Muhammad. To, akwai su da yawa, sai dai a ɗan tsitsinta.
Na'am. Na'am.
Wanda dai na abun tun ina ƙarama dai, kamar ina aji SS3 zan ce.
Na'am.
Akwai lokacin da akwai lokacin da za a biya kuɗin jarabawa.
Aji uku.
To sai ya kasance a lokacin nan na nema, na nema haka har maƙwabta mun nema bashi.
Na'am.
A san halin rayuwa. So sai ƙanina yana kwance haka a ɗaki. Lokacin da ni ko ₦5 ce ko 50 ce, ni dai na manta gaskiya.
Kuɗin bai taka kara ya karya ba kenan.
Kuɗin bai taka kara ya karya ba gaskiya. That was 1990.
Na'am.
Eh.
Shekara kaman 20 da ko in ce talatin da uku kenan.
talatin da biyu kenan ma yanzu, da biyu ko?
Na'am, da biyu haka.
Eh, to lokacin nan kai yana kwance ɗaki sai ya ji dai ana ta, kuma ranan Juma'a ce, ranar ake rufe wannan an san wannan biyan kuɗin makaranta.
Biyan kuɗin. Na'am.
To wallahi yana kwance ɗaki haka sai ya ce me ake ta nema ne? Sai aka ce kuɗi ne zan biya, kuma gashi rana ake rufe wannan biyan kuɗi.
Na'am.
Sai ya ɗaga katifin shi, shi ai ko yayi wani ajiya, bari ya ɗauko ya bayar.
Na'am.
To a lokacin nan ya bani a gurguje haka na je makaranta na je na biya.
Na'am.
Abin da ya ɗaga min hankali ya bani abin da sai ranar Litinin an zo za a yi wannan jarabawa, wanda ake ta fito da su a aji wanda ba su biya kuɗin makarantar jarabawan nan ba.
Na'am.
Sai abin ya dame ni, na ce yanzu da a ce kenan ina cikin wa'annan da aka fitar da su.
Haka za ki fito
Da ni ma yanzu haka za a fito da ni ban yi wannan jarabawa.
Na'am.
To gaskiya kullum wannan ƙanin nawa yana nan yanzu ɗan sanda ne, wallahi bana mancewa da wannan abu da ya min.
Allah sarki.
Eh, na ji daɗin shi sosai.
Na'am.
To kaga ya rufa min asiri sosai a wannan lokaci.
To da yake akan ce banda karatu na ƙaramin makaranta sakandare, batun shiga jami'o'i fa, shi kamar wani irin ƙalubale ne aka fuskanta a irin wannan gaɓoɓin haka?
Eh, shiga jami'a gaskiya ban samu matsala ba.
Na'am.
Dan sanda na gama makaranta sai na zo na fara pre-NCE a nan FCE Zaria.
Na'am.
To har na zo an bani admission a NC1, sai kuma kwatsam dama na yi JAMB.
Na'am.
Na yi JAMB na farko ba a bani admission ba. To na biyu kuma har na zan yi registration a wannan NCE sai ga JAMB ɗina. Har gida aka zo aka kawo admission letter na da daddare.
Na'am.
Na samu admission a ABU.
Na'am.
To wannan kan ban samu a jami'a gaskiya ban samu wani matsala. Eh, gaskiya.
Ɗalibai na yawan kokawa da batun carry over. Wasu lokuta malamai kila in akwai ɗan wani rashin jituwa ko fahimta sai a ta baiwa ɗalibi carry over. Duka baki samu irin wannan abun ba?
Eh, haka ne. Eh, to na akwai bayan ina aji biyu na zo na yi aure.
Na'am.
So ina nan ina nan ana gama aure na December 95 sai aka fara strike. Wannan dai ASUU strike da ake fama.
Na'am.
Sai November 96 sannan muka koma makaranta. So na zo sai bayan da na koma a 96 ɗin nan, cikin hukuncin Ubangiji ban haihu ba sai komawa mu makarantar nan sannan sai na samu ciki.
Na'am.
To na yi wannan aji uku cikin wahalan ciki da sauransu a gaskiya. So along the line bayan na haihu, irin dai ɗan fashi na yau ka tashi baka jin daɗi ko yaro. So tana ta na haife ta haka da ɗan ƙaiƙayin ido, to sai muna yawan zuwa asibiti.
Na'am.
So sai na zo wataran sai ban je makaranta ba. Ranan ba zan manta ba, ranar da aka ce Abacha ya rasu. So ban je makaranta ba, ina zuwa kashe gari sai aka ce an yi test. Wannan dama wani course ne statistics yana ɗan ban wahala. So bayan nan gaskiya ina zuwa aka ce an yi wannan test, shi kuma malamin shi ma yana facing challenges haka, wai yana masters, shi ma yana ta samun matsala. So kamar fushin shi yana hucewa akan ɗalibai.
Na'am.
Sai na je na same shi sai ya ce mun zai bani amma sai na je na sami HOD.
So ni kuma lokacin HOD ɗin gaskiya muna shiri da shi. Dan har yana da hoton daughter ɗina a office ɗin shi. So shi tunanin shi ai zuwa wurin HOD zai mun wahala. So ina zuwa na gaya mai, sai ya ce mun kawai ya ban note, ya ce je ki ya baki. So ina zuwa, shi kuma haushin wannan ya ma aka yi na samu har na magana da HOD, sai abin ya bashi haushi, sai kawai ya ce in zauna in yi.
A gaban shi.
Ban shirya ba, ban yi komai ba. In fact, foolscap sheet ma sai da na aro na rubuta wannan test. Ina gama ya marking sai ya bani zero. Ya ce ai to bai ma tsaya ina ga ya duba ba me na yi ba, ni kuma dama ban shirya ba.
To Hajiya, bari mu tsaya ki huta a wannan gaba. Ba dai iya nan wannan hira ta tsaya da Hajiya Karima Ajuji Muhammad ba. Mako mai zuwa za ku ji mu da ci gaban wannan hira na ƙalubalen rayuwar da Hajiya Ajuji Muhammad ta samu kanta a ciki. Usman Shehu Shagari da Gasa, DITV, gari ya waye.